بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 20 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai da 21 ga watan 11 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 633 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Muna roƙon Allah ida wa malam manufofinsa, Allah ji kan malamu, kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga wannan tambayoyi. Wani ce wai da gaske ne istimna'i na taɓa ƙwaƙwalwa? Wai da gaske ne istimna'i, wato ɗa namiji biya buƙatarsa ta hanyar wasa da gabansa, wannan shi suka ce istimna'i. To wai daga cin illar da ake faɗa yana ta ƙwaƙwalwa, gaske ne? Gaskiya ne abin da masana suka faɗa, tun daga malaman musulunci har masana na ilimi na kimiyyar boko na likitancin zamani, duka sun tabbatar da cewa istimna yana da matsaloli. Daga ci akwai taɓa ƙwaƙwalwa da taɓa tunani da kuma lalata sha'awar ɗan adam da lalata gaban shi ɗin ma, da dai matsaloli wanda suna da matuƙar tarin yawa yin haka ɗin. Uwa uba kuma saɓawa Allah ne maɗaukakin sarki. Da haka ba ƙaramin matsala ba ne shi istimna'i ɗin. Ina fata an fahimci wannan abin. Na san kwanaki mun dogon zance a game da magungunan yadda ake a magance shi. Daga ciki akwai auren wuri. Idan yaro ya tashi, uban shi na da hali ya masa aure da wuri, ko in yana da hali ya ɗauko zai auren, ku ƙyale shi auren. Kada a ce bai gama digiri ba ko bai gama sabis ba ko kuma ya gama bai samu aiki babba ba, nawa ke samu? Yana ga cin abu da ke jefa samari da 'yan mata yin wannan mummunan al'ada ɗin. Sannan nisantar abokai miyagu masu irin wannan abin, da nisantar kallace-kallacen da bai halarsa ba a cikin waya ko a cikin talabijin, da dai sauran abubuwa da suke zama garkuwa ga mutum daga wannan ɗabi'a ɗin. Allah kyauta, Allah kuma ka tsare mu. Wani ce, malam, shin akwai bambancin sahun sallar gawa da ta sauran salloli? Na ga yawanci sai an mannu da juna. To wannan mannewa da juna ba ta da asali. Abin da ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mun karanta a cikin Muslim, cikin Bukhari da Muslim, cewa annabi yana sa sahu sahu ne. Kuma shi sahun mun karanta ce yana da matuƙar tasiri. Annabi ya ce idan aka samu sahun musulmai uku Ya yi wa musulmi sallah, ana fatan Allah zai ba su ceton wannan mutumi da aka yi wa sallah. To amma kaga an game an cakuɗe waje ɗaya, kaga ba magana sahu kenan. Da haka suna game da sahun sallah shine a ware, a yi sahu yadda in an kalla za a ce to wannan sahu ne, abinda sunan sahu ke gazgatuwa a kansa. Ina fatan fahimta. Ko da misali kaga dai bai zama da distance kamar yadda ke da sallah ba, amma ta da in an kalla ce ta ga sahu ɗaya, biyu, uku, za a fitar da sahu sahu mafi karanci kenan. Allah samu dace. Malam, shin shari'a ne ko al'ada ce ta ce idan miji ya saki matarsa shi zai reni 'ya'yansu? To wannan shari'a ce ta ba da umarni haka cikin Qur'ani ma. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To da ya shi mai wannan tambaya ma yake so a kenan? Ana nufin abban macen da renon kenan? Ai da ita matar da yanta duk suna kan shi uban ne, al mauludu lahu. Da aka ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Kai ba ma shi uban ba, Allah ya faɗaɗa maganan ne zai ce wa alal mauludi lahu, wanda aka yi wa haihuwa, bai ce alal abi ba. Balantana ce to ai ni ba ni ne uban shi ba. Idan uban shi ya rasu, yaron ko yaron uban shi ya rasu, ya zama yana da ƙannai da ya yi, to su ne mauludu lahum. Ko akwai kakansu, shine mauludu lahum, shi zai ɗauki ɗawainiyar wannan 'ya'ya ɗin, kuɗin makaranta, kuɗin lafiya, kuɗin abincinsu, kusa da kaza kaza, duk shi wannan abu suna kan shi uban ne. Ina fata kai a nan ne ma aka ce har sharan ta ce sai an biya ta ma za a iya biyan ta, ko da jiri ne ma yana sha, ta ce ba za ta sha kyauta ba sai an biya. To ana za a iya gashin da a cikin nan Qur'ani. Ina fatan fahimta. Haka Allah shi kiyaye. Amma ba dole ba ne in ta ce ta yafe ba komai, kakan yaran can gidan dangin matan sun ɗauki wannan, to shikenan sun ɗauka, babu wani laifi. Allah ya sa mu dace. Idan ba manta ba, muna karatu babul amr bi taswiyatil qabri, babun da ke bayanin umarni da zo na shari'a na daidaita kabari. Mun kanta hadisai guda biyu a cikin, mun kanta hadisin Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya dubi wani cikin ɗaliban sai ke cewa ba na aike ka irin aiken da manzon Allah ya mun ba? Annabi ya aike ne ce kada in bar wani kabari wanda yake ya ɗaga ya wuce sauran kabari face na daidaita shi. Sannan kada in bar wani zane wanda yake aka, wato wani zane timsal, wani mutum mutumi ko wani gunki ko wani zane da ake ana girmamawa, annabi ya ce kaka ba wannan sai ka share su shi ma gaba ɗaya. To muna cikin sharhin wannan karatu a makon da ya gabata, yau lokaci ƙure mana game da kabari. Mun gama magana ma'ana game da daidaita kabari, cewa shi kabari wato abin da ake so shine kada ya wuce sauran kaburbura ɗin. Haka malin suka fassara wannan abu, wala kabaran mushrifan, kabarin da ya wuce sauran an ɗaga shi. Sawaitahu suka ce, malin suka ce ma'ana illa sawaitahu shine sai ka mai da shi daidai da sauran kaburka, don ka an ga cewa kai duk wanda zai ce wannan kabarin wace ai nawa, har a kai ga koma ana bauta mai ko ana roƙon wannan kabari din. Wasu ma suna cewa sawaitahu shine a mai da shi flat da ƙasa. Amma mun ji mun kanta da kowa mun cewa kabarin manzon Allah, wani sabi ya ce ya tadda shi musannama, ya ɗaga yana da tudu, wato an mai irin tozo haka, ma'ana dan flat haka, ba sada ba haka, an mai flat haka kaman rufin gida haka, shine musannama haka kabari. Da haka muka ce don haka sunna ne daga kabari, amma kada ya zama yayi sama, ya zama ɗan tsaka tsaki haka da wuce ɗaya ne ɗaya zuwa biyu ba. An fahimci wannan. To a wajen sharhi da muke karantawa ne game da wannan mas'ala ta wato kabari wajen ɗaga shi ɗin, ba mu zo kan timsalin kenan, muna gan wajen ɗaga shi ɗin, sai muka fara karatu game da wata mas'ala da mala ya kawo, shi mai sharhi kenan Muhammad ibn al Adam Ethiopia, yake cewa qala, ya ce al mas'alatu rabi'a ko qala al allamatu Shaukani rahimahullahu ta'ala, babban malami Muhammad ibn Ali Shaukani, Allah ji kan da rahama, yake cewa inda sharhi hadal hadis, yayin da yake sharhin wannan hadisi, Ma nasuhu, ga keke da keken maganar cewa fihi, a wannan hadisi za mu cewa anna sunnata, lalle abin da yake sunna, annal qabara la yurfa'u rafa'an kathiran, ba a ɗaga shi ɗagawa mai yawa, min gairi farqin baina man kana fadilan wa man kana gairi fadil, ba bambanci da kabarin wanda yake babban mutum ne da wanda ba babban mutum ba, duka daidai ake su, ba wanda a ce to wani a ɗaga nashi balantana an mai rumfuna. Sai malam cewa zahir, abin da yake a fili, anna rafa al-quburi ziyadatun ala al-qadar al-ma'dhun fihi Muharram, cewa daga kabari ya wuce adadin abin da aka ce ɗani ɗaya ɗin nan zuwa biyu misali, ya ce to in ya wuce haka wannan aiki ya zama haramun. Wa qassaraha bi dhalika ashabu Ahmad, ɗaliban Imam Ahmad sun fito kasan ce haka ɗin haramun ne, wa jama'atu min ashabi Shafi'i, da wasu ɗaliban na Imam Shafi'i, wa Malik, da Imam Malik. Wal qawlu bi annahu ghayr mahdhur, amma maganar wasu malamai ke cewa a'a, daga kabari ya zama gashi nan tororo ya kai kato ba abu ne wanda ke haramun ba, liwuqihi min salafi wal khalafi, wai saboda abin haka ya faru daga magabata da 'yan baya, bila nakirin, kuma ba wani samu ya ce haka ba daidai ba ne. Kama qala al-imamu Yahya, kamar da Imamu Yahya Nawawi faɗa, kamar da ke cewa wal mahadi fil gaifi la yasihhu. Malam Shaukani ce wannan magana bata inganta ba, a ce wai salaf an samu a cikin suna daga kabarbura kuma ba a samu wani yayi magana ba, ya ce wannan magana bata inganta ba. Li'anna gata ma fihi annahum sakatu an dhalika, in ma fa kadar haka din gaya sai a ce to shine sun yi shiru, sun gani sun yi shiru. To yin shiru kuma ba tabbatarwa ba ne, ina fatan fahimta. Yin shiru sai dai in abin kai ya shafa ake magana da kai, amma dan mutum ya zo ya wuce ya ga ana wasu abubuwa sai aka ce ya wuce, misali ya wani ya ga wani yana wani laifi aka sai wuce bai ce komai ba, to sai a ce ya tabbatar da wannan maganar? A ba ce ya tabbatar da wannan ba. Sai malam yake cewa wasukutu la yakunu dalilan, shi kuma shiru bai zama dalili idza kana fil amri dhanniya, musamman da kasance abubuwa ne na zato, wa tahrim rafil quburi dhanni, abin da yake na haramcin ɗaga kaburka wato dalili ne kamar suke ce da shi a masalahu shine a usul fiqh wai zanni ne, ma'ana hadisi ne ba mutawatiri ba ko kuma ba aya ce ta zo da shi ba. Wa min raf'il quburi, malam Shaukani ce daga cin daga kaburbura a daga su yanda zo hannun da ya zo a cikin hadisin shine ad-dakhilu ta hadis, wanda zai shiga wannan ƙarƙashin wannan hadisi dukhulan awwaliyan, shiga na farko ma shine al-qubabu, shine qubba da ake ginawa kaburbura. Kaga kabari gashi nan an mai wata rumfa, kun fahimta? Kamar na faɗa maka mu annan zare watakila ba zazzagi ba zai gane ba, dan mu ba mu da irin wannan kabarin a Zaria. A ce ga kabari na wali wani ko na malam wani an mai gini an kewaye ga har da karafuna, sannan har da fenti, an mai siminti an simulce shi kamar da mu zo mu karanta hadisin gaba, an simulce shi da siminti, an mai fenti, an mai rumfa, an mai ɗaki, sannan ga masu hidima, masu wanka, masu wankewa da sharewa. Mu a nan Zare ba wani kabari kwara ɗaya da yake da wannan mutuncin, dan ba mutunci ba ne, fusatar da Allah ne. To ya ce in an hana ɗaga kabari koya ne ya wuce ɗani ɗayan nan haramun ne. To na kuma magana a zuwa a gini a kewaye wannan, wanne ne zai fi zama tsanani kenan? Ina fata kun fahimci wannan abin. Idan aka ce marin mutum haramun ne, to wanda ya ɗauko ƙadar da shi kuma fa, eh, wane ya fi zama haramcin kenan? Ina to shine ɗaga kabari haramun ne, ɗaga ya wuce tudu ɗaya. To idan kuma ya zama an ɗaga an mai gini an kewaye an kaza da kaza fa, shine abin da Malam Shaukani ke faɗa. Wato matsalar tana da muhimmanci ku fahimce ta da kyau jama'a, domin wannan matsalar matsala ce ta aƙida, matsala ce ta musulunci da kafirci. Ina fata kun fahimta. Da haka matsalar shi sa ga Shaukani shi ɗan Misira ne, su kuma can zankama abin suke.
Da haka zaka ji yana faɗa da fushi akan wannan lamarin, da kuma sakaci da malamai suka yi na zamanin na ba sa son baƙin jini, ba su yi magana akan abun ba. Ina fata kun fahimta. Kai yanzu in ba dan Izala ba, kuma dan Izala dan salafiya, waye sai ce maka kaban Shehu Dan Hudu biɗa ake a wajen? Ba mai iya faɗa, duk baki ake ji a shiru. Allah shi kyauta. To shine malam sai yake cewa wa min rafi'il quburi ad-dakhil tata hadith dukhulan awwaliyan al-qubab. Yace to ai shiga na farko ma da za a samu shine masallaci a kabarin da ake masu wannan qubba din. Sai ya ce wal mashahid al ma'mura alal quburi, da wuraren wato kaman wajen tarihi waɗanda ake rayar da su akan kaburbura. Za ka samu har da wajen cin abinci, har da wajen kaza, ana wasu bukunkuna a wajen wasu kaburbuka din. Sai malamin sai cewa wa aidan a huwa ittikhadhu quburi masajidan, kuma wannan wa aidan huwa min ittikhadhu qubur, wannan kuma daga cin mai da kabari ya zama masallaci. Kun fahimta? Sai ce wa qalla a nan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa'ila zalika, annabi ya tsina duk wanda mai da kabari masallaci. Ma'anan mai da kabari masallaci shine ku shigo da kabari cikin masallaci, ya zama ana sallah a can ɓangaren kuma ga kabari can. To kuna yin haka kun mai da kabari mene? Masallaci. Ai ba zai a ce kabari da maza masallaci ba. Kamar ya kana nufin za a fafake shi mutane sau nawa za a yi to akai? Kun fahimta? To amma mai hadisi ake la'anallahu man, abu hadisin manzo Allah ke cewa subhanallah, wanda ke ce Allah ya tsine mutum mutanen da suka maida kaburbura, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, wasu ka ɗauki kabarkan annabawa amma suka maida masallaci. Ya za a kabari zama masallaci? Kama kamata kai tunani. To yadda za a shine idan ya zama an zo an killace shi, an haɗa shi a inda ake sallah. Shi ne wannan hadisi kamar da malamai suka fassara. To kuma ka je, ina jin har a Kano akwai irin wannan wuraren, za ka samu akwai kabarin waliwa ne a cikin masallacin. Ka je makabartar waliyai take ko nan wajen Gwammaja ne ko ba nan wajen, za ka samu akwai kaburbura da masallaci a wajen. To wannan tsinannin Allah maɗaukakin sarki ne, kamar da annabi faɗa, ba ni fa na faɗa ba. Yanzu zai ce maka to kaga ana zage-zage. To ni ban san nan ba zan fassara. Annabi ne ce Allah ya tsina wanda suka mai da kabarin annabawansa masallatai. To ni ya zan ce? Idan ka zo fassara za ka ce dan Allah kai da ka iya usulubi, ya usulubi, me za ka ce? La'anallahu, Allah ya tsinewa, la'ana Allah ya tsine duk wanda ya ɗauki kabari ya zama da shi mene? Masallaci. To na zo ya kan shi mace Allah ya tsine wanda ya ɗauki kabari masallaci. Ka gan ka mai da kabari masallaci, ka shiga cikin tsinuwa kenan. To sai mutum ya fara faɗa dan me za a ce haka, ana zage-zage. Wato shi abin da ke so da aka zo, tunda shi yana da ƙaton carbi, ya haddace Ƙur'ani, yana kaza, aka zo wajen abin ya shafe shi, sai a ce to jama'a dai masu ɗaukan masallaci, eh to duk da annabi ya tsinuwa a cikin wannan lamari, amma dai tunda su Yahuda ne aka tsine masu, to amma dai tunda su wannan waliyan su ai Allah ya ce wala ta sabanna, duk sai ka lalata karatun, ko ba ka suke ba? A jawo karatun sai a fara kawo mai wasu abubuwan da ba su a cikin karatun, a ta kwana ana lauɗi, sai an mai da karatun mene? Abin da yake karantawa ba shi ba ne. Allah ya ce an tsi, Allah, annabi ya ce Allah ya tsine musu. To haka karatun ke ka faɗa, ka ja baki ka ce duk wanda ya kawo kabari masallaci Allah ya tsine mashi. Kuma wani hadisi ya ce mafi shan azaba su ne masu mai da kabari masallaci. Sai ka faɗa ka ce to duk masallacin da ke akwai kabari, waɗanda suka wani abin tsinan ne kuma suka fi kowa shan azaba na alƙiyama. Wannan shine abin da, amma sai a ce a to dan me zaka faɗi haka? Ai wannan babu usulubi, kana da'awa ne kana so a gane. To sai idan muna da'awa ina so a gane, sai in ki fassara abin da manzon Allah ya faɗa. Kun fahimta? Ko na faɗa sai na lile karatun, na liliya shi ya koma abin da hadisin ya ƙulla ba shi ake kallo ba. Cewa a masallacin ai wannan waliyi, saboda su waliyai ai mutanen Allah ne, su mutanen Allah ko an mutu ai rayu ne, su ma wa'ancan abin da yasa aka yi kaza saboda kaza. Dan Allah ina aka yi wannan hadisi a cikin hadisin?
Shi cikin wannan hadisi din. To Malam Shaukani sai yake cewa wa aidan huwa min ittikhadhi quburi masajida wa qalla anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa'ila zalika. Annabi ya tsino mai aikata haka din. Wa kam sara an tashyidi abniyatil quburi wa tahsiniha min mafasida yabki lahal islam. Yace kai, sau nawa ne wajen tashyidi abniyatil quburi, daga ginin makaburbura, wa tahsiniha, da kyautata kabari, a zuwa har design ake wa kabari. Ku je wancan kabarin da ya jawo zancen da muka a huɗu da ta gabata, wannan kabarin Shehu Giriman, za ga har da green white green tutar Najeriya, ko ba haka ba ne ba? Wato shine wani ke cewa an ɗaga ginin kuma a Bishir mene design da ado. Sai ya ce min mafasida, wa san iyakar bala'in da ya jawo a cikin ɓannar da ya jawo a cikin musulunci, yabki lahal islam, wanda musulunci yana kuka akan wannan abun ba mai lallashin shi. Min ha itiqadul jahalati laha ka itiqadil kuffaril asnam. Daga cikin mafasidin da aka samu sakamakon wannan abun shine kudircewar da jahilai ke wannan kaburbura din, irin yadda kafirai, na ce kafirai irin su Abu Jahal da Abu Lahabi suke wa gumakansu su Lata da Uzza. Yau ga wani sakamakon irin wannan sakacin yana wasu kaburbura irin wannan kudircewa yadda suke a abin nan Lata da Uzza. Za ku gaskata ni menene me Lata, me Abu Jahal yake wa Abu Jahal da Abu Lahabi da Umayya da su wayannan manyan kafaran, me suke a wajen gumakan su Lata da Uzza? Sun san Lata Uzza ba gare su ba, tunda Lata wani mutum ne, Uzza din ma wata mata ce, Manata din ma wani mutum ne. Allazi kana litu sawiqa lil hujjaj, ya gusa da yauka da nasara, duka sunan mutane, wasu mutane ne su ma suka mutu aka zo aka ana gima wannan kabarkan nasu. To me ake a wajen har da Allah ya kafirta masu yin haka? Shine suna kudurta cewa wa'annan gumaka nasu da aka yi, wato suna amfanarwa kuma suna iya cutarwa. Kun gane? Yanzu aƙidar su suna ganin cewa wa'annan suna iya amfanarwa, suna cutarwa, amma temporary. Da haka idan sun shiga suna cikin buƙata, mutum na son zai aure, zai kasuwanci, sai zo ya sa mene, sai yanka wa Lata rago, ya ce ya yi hadaya, da haka a bashi sa'a. Kun fahimta? Mutum zai tafiya sai ya zo ya kawo dawa ya aje wajen Lata ko Uzza, ya ce ga hadaya shi nan, Lata ta bashi sa'a. Ko kuma in bai da lafiya ya zo yi wannan, ya zo wajen Lata da Uzza ko ya gusa doka nasara, ya nemi waraka daga cikin wannan lamari din. To wa'annan kaburbura ku kalla, shine wanda ke cewa to me bambanci wajen, domin su masu kabarin su ma me suke cewa? Suna zuwa su roƙi mene? Suna zuwa su roƙi biyan buƙatunsu a wajen kaburbura, sannan suna neman waraka a wajen. Har wani ruwa za ga an je maka ce wai wannan ruwan in ka sha, zuwan ka wajen ma kawai ga wani ruwa in ka sha kai maganin cututtukan ka, kuma ƙarya ne. Malam Ahmad Kauru, Allah shi kan da rahama, yake ba mu labari, yana mana tafsiri a bakin dogo, yake cewa ya je kabarin Shehu Dan Fodiyo, sai ya tadda wata mata ta zube, tana ce Shehu a gazan, Shehu taimaka, bara na zaka ban samu ba, gashi na taho da sadaka Shehu, na yi kaza kaza, miji da ka biɗa, Shehu ka ban miji. Ina fatan fahimci wannan abin. To me bambancin wannan aikin da aikin da Abu Jahl ke wa Lata da Uzza? Yadda fa Lata Shehu, yadda Abu Jahl zai je roƙi Lata ɗin nan fa, haka zai roƙa. Domin shi fa Shehu in ya san nan fa, a Shehu mai ke zuwa ba Jibril ba, shi wancan Dan Fodiyo ɗin, kar ku manta fa ya mutu. Kuma Allah ya ce ahya'un gairu amwatin gairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Matattu ne ba rayu ba, ba san ran da a tashe su ba. Kaji kana roƙon su, wani mata tana roƙon. To shine malam ke cewa da kacin mafasid da ake samu sakamakon daraja kabari da ɗaga gininsa Da yi masa kwalliya, akwai abin da sai kai kuka kai kuka. Yace daga cikin matsalar shine irin aƙidar kafirai game da gumakansu, shine aka samu wa'annan da sunan musulunci suna da irin aƙida akan wa'annan kaburbura din. Ina fata ko mace wannan karatun Allah samu dace. Sai malam ce a kai ta qal kuffari lil asnami wa azam wa azuma zalika, kuma abin ya girmama, ko kuma wa a'azam min zalika, kai fiye da haka ma. Me yasa malam ce fiye da haka? Saboda Allah ya ga mana su kafirai idan suka shiga wahala ba sa kula gumakansu. Qur'ani cike da kyau na ayoyin cewa idan sun gan kansu cikin tsanani da wahala, to a lokacin nan ba sa tuna gumaka. Allah ce da'awullaha mukhlisina lahu dina. Da suka tsanani suna kiran Allah shi kadai, ba sa kiran gumaka. Amma sai Allah ce falamma najahum ilal barri idahum yushrikuna, sai sun gansu sun taka tsandauri komai lafiya, to lokacin za su fara tuna gumakan nasu. To amma mu a wannan zamanin a cikin yalwa mutum sai ya mene, ya roƙi shehunsa, a cikin bala'i ya roƙi sharhunsa. To wannan kafircin ya fi na wancan mutanen. Ina fatan fahimta. A gabanmu nan, a gaban nan a Zari, lokacin da aka yi rikicin 'yan Shi'a da sojoji, ana harbi mutum yana kiran ya Husaini, wanda Hussein nan matacce ne, ya kasa kare kanshi daga kisan 'yan ta'adda. Ina fatan fahimta. Ya kasa kare kanshi da dangin shi da ya ɗebo zo da su filin yaƙi, bai iya hana kanshi mutuwa ba, bai iya hana 'yan uwansa mutuwa ba, yana gani aka kashe shi. Amma yau ga wani sakarewa ya zo yana kira, ana harbi shi ya Husaini. Dan me Husaini yana iya hana bala'i bai hana kanshi ba? Ina fatan fahimta. Ana harbi yana ya Ali. To ma'ana ya kira ya zo me ya zo kenan kake kira ko mene? Ko mai tsina duk sun gama kiran, ko mai tsina musu komai ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka jama'a, wallahi mu tsaya mu fahimci tauhidi yadda ya kamata. Allah shi kyauta. Malaka cewa azum malaika abun ma yafi girman haka. Fa zannu annaha qadiratun ala jalbin naf'i, sai suka tsamma cewa wai wa'annan waliyan da ke cikin kaburbura din suna da ikon jawo masa amfani. In ka ce Shehu Inyasi da Shehu Tijjani ba sa amfani da komai, ba sa iya cutar da kowa, dan Allah ɗan ɗariƙa zai ji daɗin wannan maganar? Tambayar ku nake, ka samu ɗan ɗariƙa sosai ka ce wani eh wallahi Shehu Tijjani bai iya amfani da komai, bai iya cutarwa, Allah kaɗai ke amfani da ke cutarwa. Suna yarda da wannan maganar? Yanzu zai fara mene? Zai fara fushi, ya fara misale misale. To dan Allah in ba neman ba Allah kishiya ba, an ce maka shehun ka bai sai Allah yake, dan me za a faɗa akan shi? Akan wani aka yi rikicin Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi fa kan cewa Allah kaɗai ake neman taimako, suka ce a'a sai an haɗa da wani da wani, shi ma an haɗa da shi, kuma aka haɗa shi faɗa da jahilai da wawaye. Amma daɗin abun mafi yawan musulmi masu tauhidi sun fahimci karatun. Allah shi kiyaye. Sai ya ce wa zaf'i darri, suna ƙudura cewa wa'annan wai suna iya tunkuɗe cutarwa. Faja'aluha maqsadan li talabi qada'i hawaijihim, sai suka maida wa'annan kaburbura din suka zama target na neman biyan bukatunsu. Duk wanda ke da buƙata sai ce to ka je ka roƙi wani, ka je kabarin wani ka roƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa malja'an li najahil matalibihim, kuma nan ne wajen mafakarsu na cin nasarar bukatunsu. Wa sa'alu minha ma yas'aluhu al-ibadu min rabbihim, suka ringa roƙensu irin abin da bayin Allah ke roƙon ubangijinsu. Kamar mu musulmi kenan, ba ma roƙon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu dukkan abin da muke roƙonka, ka tsare mu da dukkan abin da muke neman tsari da muke tsoro daga wajenka. Ina fatan fahimta. To yadda muke haka, haka su kuma suke yi da wannan gumakan da wannan shehun nan. Sai malam ce wa shaddu ilaiha rihal, sai ga mutum ya takakkiya daga gari ya gari har zuwa wannan kaburbura din. Wa tamassahu biha, sai su ringa shafar wannan kaburbura din. Wastagathu, suna neman agaji daga wannan kaburbura din. Yace wa bil jumla, a dunkule dai, innahum lam yad'u shay'an Ba su bar wani abu ba mimma kanatil jahiliyyatu taf'aluhu bil asnami, daga cikin irin abin da jahiliya suke aikata gumakansu, illa fa'aluhu, face su ma sai suka aikata shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Shaukani ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu. Malam Allah ji kan rahama yake cewa shi Muhammad Ali Adam Ethiopia kenan, ya ce bal zada haula ala ma kana alaihi ahlul jahiliya. Yace wa'annan masu zuwa wajen kaburban nan sun ƙara akan abin da jahiliya suke akan shi ma. Fa ilmun kanu ya'buduna asnama wa yad'una fil raha, domin su wa'ancan suna bauta gumaka ne, suna roƙonsu a halin yalwa. Fa idza asabatum shiddatun, amma in tsanani ya same su, akhlasu tauhid lillahi ta'ala, sai su keɓance addu'a da tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki, wal taja'u ilaihi, sai su koma wajen Allah, wa tarakuwa su banza da gumakan nasu. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah ke cewa fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, da'aw Allah mukhlisina, idan suka ga bala'i sai su roki Allah suna keɓance shi da ibada. Falamma najjahum ila albari idahum yushrikuna, da ya tseratar da su zuwa ga tsandauri sai ga lokacin suna shirka. Wa amma haula, Malam Ali Adam yake cewa kaga waɗannan kuma farraha wa shiddatu indahum sawa, da yalwa da tsani dukkan a waje ɗaya ne su, abu ɗaya ne a wajen su. Fala yazaluna yaquluna fi jami'i ahwalihim, ba za ga sun gushe ba a cikin dukkan halayen suna cewa ya sayyidi fulan aghithni, ya wane ka taimaka min. Irin haka za ga mutum zai faɗi sai ce madan ce inna lillahi, sai ka ya ce Shehu Tijjani, mutum zai faɗi ko ba haka ba? Ana faɗa ko Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, mutum zai faɗi ko Shehu a dunkule kenan. Sai ya ce an sai ya fulani a githni, ya fulani an qizna mimma nahnu fihi, cewa wani ka tsayar da mu daga halin da muke ciki. Shine wannan dokta ɗin da ya je wannan kabarin girma yana faɗa cewa man fetur ya tsada, halin rayuwa ta tsada, Shehu ka fidda mu daga halin da kake, kuma ka riga ka saba. Ka Allah kyauta malam. Kuma kun san wannan shine aqidar su, shi yanzu ya wauta ne a wajen sa, ya wauta ne ya faɗa. To haka kai sun mai inkari ba, ko sun fito sun mai inkari, ku tambaye su me hukunci wanda ya haka, ba su taɓa ce muku kafirci ba ne. To Allah ke sai ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya tsare mu. Sai ce qala rahimahullahu ta'ala wa ma hadal munkar, shi wato yana nufin Shaukan ke yake cewa duk da wannan mummuna aiki, wal kufrul fadhi, da kafirci mai firgitarwa, la tajidu man yaghdabu lillahi wa yagaru, sai ka samu malamai sun shiru, ba za ka samu da ke fushi da an taba Allah ba, ba za ka samu suke nuna kishinsa aka an taba haƙƙin Allah ana shirka ba. Wallahi kun gamu da muke wannan magana, akwai masu jin haushi ciwo, dan me ku tsake wannan magana, a bari mana, saboda babu kishi, dan ba uwar shi ko uban shi aka taba ba. Ina fatan fahimta. Kana ga kwancin masatin duk wanda aka taba nashi zaga ya kishi, ya tashi hajaran majaran. Akwai wanda ya so sabon mota ta naira miliyan 15, wani ya sa guduma yana bugun gilashin ta naira, ko yaro ya sa kwankwala tana kartata yake ji. Eh, sabon motar ka wannan ya farau da ake nan, sai wani ya sa kusa, yaro yaro ne fa mara hankali, amma sai an yi bala'i da shi. Saboda mene? An taba duniyar shi. Da zai zo a yatar da wani akan matar shi, zaka ga bala'in da za a yi da shi. Amma tun da an taɓa Allah, an taɓa tauhidi, an taɓa aƙida musulunci, an taɓa musulunci, sai ga mutane shiru, ba kaman ba musulman ba ma. Allah shi kyauta. To kun ji abin da Shaukan ke cewa, ya ce wa ma hadal munkar shani wal kufril fazi la tajidu man yaktabu lillah. Tare da wannan kafirci, wannan mummunan aiki da wannan kafirci mai firgitarwa, ba za ka samu mutum wani yana fushi gaba da Allah ba wa ya garu hamiyatan liddin hanif, saboda kishin addini lafiyayye, la aliman wala muta'alliman, ba za ka samu malami na faɗa akai ba, ba za ka samu ɗalibi na faɗa akai ba, wala amiran, ba wata gwamnati, wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ce dan me ake haka, wala waziran, ko kuma wani minista ko kuma deputy ko kuma gwamna, ba wani shi haka, wala malikan, ba wani sarki za ka je na faɗa kan wani abu. Idan kai suna faɗa akan wani abu ne daban.
Dan kaji ana faɗa ana kaya kaya, to akan wani abu ne ya shafi rayuwar duniya na morewa. Ka ce za ka dawo masu kaji, ka ce yanzu dan Allah ka kwatanta, ka ce yanzu mene a rage tenureship da ake shekara 4 na gwamnoni da na shugaban ƙasa ya koma shekara biyu. Ya kuke tsammanin za su kalli wannan maganar? Ka fara rubutu, ka je ka rubutu, ka sai feji guda ɗaya a wata jarida mai tsada, sai ka rubutu ko da rabin feji ne, ka kawo dalilai na cewa a rage tunda abin ya koma ta more, kowa ya je arziki shi da 'ya'yan shi da 'yan wasu, to ya kamata arzikin ya ringa yawa, ko ba haka ba? Amma da shi shekara 2, in ka gama tsotsa wani ya haushi ma ya tsotsa, wallahi za ga bala'in za ku yi da su. Ko a nan su an zo inda suke da fushi, amma da za a zo a zazzagi Allah, a yi shirka, a kafirci, za ka in wannan mutumin na da jama'ar da suke so, za su je su gaishe shi, za a kame kuma hadaya, za a kame kuɗi kuma. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya halin da muke ciki ana fama da matsala, wallahi fama da matsala. To amma muna fatan kada abin da Shaukani ya faɗa, a ce da malami da ɗalibi a ce ba sa fushi akan wani abun ba. Idan jahilan gari ba su damu akan wani abun, bai kamata kuma a ga malami ba, musamman wanda yake ta shi Ahlus sunna ne, aka bi da damu akan wani matsalar. Wallahi ta fata ko fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To kun ji abin da malik yake Shaukani ke faɗa. Qala al-jami'u afallahu an, malam yake faɗa shi to ito fiki nake cewa bal sara al-amru bil akasi, ya ce al'amarin ma ya juya upside down ne. Fa kam min man yantasibu ila ilmi, sau da za ga mutumin da yake dangantuwa zuwa ga ilmi, yarahum wa yasma'uhum, yana ganin su kuma yana jin su, fala yunkiru alaihim, ba zai musu inkari ba. Yana jin ana kalmomi da abubuwa na shirka da kafirci, amma ba zai ce dan me ba, ta tafi a sauke ba zai ce ba. Bal al'ulama anfusuhum, ya ce kai malamai ma da kansu shuraka lahum fi zalika, zaga suna tare da su a cikin wannan kafircin, ma'ana suna da ilimi amma suna yi. Sai malam ce bal ashaddu minhu, abin da yafi wannan wasu wa'annan tsanani, fa innahum yu'allifuna kutuban fil istighathati bihim, har zaka samu za su rubuta littafi wanda ke bayanin cewa wai ya halasta a ringa roƙon wa'annan wanda ke kabarbura din, wa yaqra'unaha inda quburin, sai zo kabarin wannan waliyan suna karantawa, aw ghairi haminal majalis, ko kuma wani wajen na majalisi sai ga ana karanta wannan abubuwa din. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malai sake faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don bala'i ne. Yace ya muslihal ibadi ya milhal baladi man yuslihu al milha idha al milhu fasada. Yace ya muslihal ibadi, waƙa ce kawo quotation ne, ya kai mai gyaran bayi, ya milhal balad, ya gishirin zamani. Kun san gishiri duk abin da ya lalace na gyarawa. Idan fata ta fara wari, in aka zo aka samu ta gishiri ta daina wari. Idan mushe ne ka jefa a teku duk ba zai irin wani abu ba, to gishiri mai gyara ne. To sai ya ce man yuslihul milha, wa zai gyara gishiri idza fasada al shi mu gishirin ya lalace, waye mai gyaran kuma? To ana in malamai ba zo sun inkari ɗaliban ilimi akan wani abu, to waye zai gyara lamarin nan kenan? Malik ya qala rahimahullahu ta'ala, Shaukani ci gaba cewa dai wa qad tawaradat ilaina min akhbari ma la yashukku ma'ahu anna kathiran min ha'ula'i al-quburin. Yace labarai sun zo mana da yawa ta yadda ba da mutum zai shakka cewa wa'annan mutane masu zuwa wajen kabarbuka ɗin nan, aw aktharuhum, ko mafi yawan su, idza tawajjahat alaihi yaminu min jihati khasmihi halafa billahi fajiran, da rantsuwa ta kama shi da wani abokin husumarsa zai rantse maka da Allah kuma ƙarya yake yi, ya ce wallahi tallahi kaza ƙarya ne. Fa idza qila lahu ba'da zalika, idan aka ce da shi bayan wata rantsuwa da Allah aka ihlib bi shaykhika, a ce to ka rantse da Inyasi cewa ga kaza ne, kun gane? Sai ya ce wa mu'taqadika alwali fulani ta alsama, sai ya ja baki shiru ba zai iya rantsewa din ba. Wato abu girman ma'ana su fi ganin girman wannan waliyan fiye da girman Allah Maɗaukakin sarki.
Sai ce wa talaka wa aba wa bil haqqi wa hadha min abin adilla ala anna shirkahum qad balaga fawqa shirki man qala innahu ta'ala thani ithnain. Wato wannan yana mace shirka wa'annan mutane ta kai ƙwalƙoluwa fiye ma da shirka waɗanda Allah yake cewa innahu ta'ala thani ithnain, cewa wanda suka ce Allah ɗayan biyu ne, au thalithu thalatha, ko kuma ɗan Allah ɗayan uku ne. Shirka wa'annan ta fito wa'annan mutanen. Wallahi shirka da wanda ke ta fita wayannan, su sun ce Allah ɗaya ne nan suke shirka, ko Allah biyu ne, ko Allah uku ne, kiristoci kenan ko. To wannan kuma ko wani wali ma an bashi sifar Allah madaukakin sarki. Yace fa ya ulama addin, ya ku malaman addini, ya mulukal muslimina, ya ku sarakunan musulmi, ayu rizqin lil islami ashaddu min kufri, wani bala'i ya fi wa musulunci fiye da kafirci? Wa ayu bala'in li hadha ad-din adarru alayhi min ibadati ghayrillah, wani bala'i ya fi wa addini fiye da ga ana bauta wani wanda ba Allah ba? Wa ayu musibatin yusabu bihal muslimuna ba'a ta'dilu hadhihi musiba, wace musifa ce take shafa musulmi da za a ce ta yi daidai da wannan masifa din? Kun fahimta? Wallahi shi yasa wani lokacin kun ga wannan azabar da Allah ke mana a ƙasar nan, hauhawar farashi, kidnapping, Boko Haram, wane ne wane ne wayannan, wallahi har da wayannan abubuwa ma da ake ciki. Ga bala'i amma ba a kallon shi a matsayin bala'i, sai wasu abubuwa daban. Na sha gama kwanan duk sanda aka ji za a tattauna matsalar ƙasar, sai a ji ana tattauna wasu abubuwa daban, amma wayannan masail din ba a kallon su a matsayin masail. Sai ce wa ayu munkarin yajibu inkaruhu in lam yakun inkaru shirkil bayyin wajib. Sai malam ce intaha kalamu ash-shaykh alamatu Shaukani wa qad ahsana wa ajada. Malam ya ga maganar shi kuma ya kyautata, Allah saka masa alkhairi. Wannan shine ƙarshen maganar Malam Muhammad Ali Shaukani game da abin da ya shafi daga kaburra da kuma irin abin da suke, wato abin da suke hukuntawa a kai. Muna fatan Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imaninmu kuma. Sai ɓangare na biyu da yake cewa wala wasana, annabi ake cewa wala timsalan illa damassahu. Hakan nan in ka ga wani timsal, wani zane da ake bautawa ko mutum mutum ya ce ka shafe wannan lamari din. Ina fatan fahimta. Don haka duk wani gunki da za a yi, kun ga in garuka ne na musulunci, wannan mutanen da ake a sa hoton wane a randa ba na kaza, ƙasashen kafirai suna yin wannan abubuwa din, ko ba haka ba? Ga wannan duk ba a yarda da shi a wannan a cikin a ƙasashe na musulmi. Sai a ce bari ga wani babban mutum ya gwagwarmaya wajen samun yancin ƙasa, sai a hoton shi, sai a mutum mutum shi akan randa misali, ko ƙofar museum, sai a je a yi shi a abin nan kaza. Duk irin waɗannan ko a musulunci rusa su ake. Shi sa da 'yan Taliban suka kwaci gwamnati a Afghanistan, rugurugu suke da wannan gumakan. Wai har da duniya tana siyan gumakan da kuɗi masu tsada, don Allah su bar su, za a biya su kuɗi mai tsada, ce ba za su ba na siyarwa ba ne, ai kuɗin gunki haramun ne ko. Suka rugurugu da su, aka yi ta masifa, suka ce oho dai, su rusa su. Zaka duk irin wannan gogewa suka yi. In aka je masallaci a gargajiya, hoton shehi an sa, cire shi za a yayyaga a kyakketa shi. Ina fatan fahimta. In an zana sai a samu wani fentin mai kyau a shashafe shi, a goge, a canza fentin wajen gaba ɗaya. Duka irin wannan abubuwa din. Kuma wannan abin dalili, wa'annan hotuna da ake manna a masallaci suna zama zari'a na shirka da kafirci. Shi sa har yau muke akan fatawar cewa hoto da na kyamara da wanda ba na kyamara ba, wanda a zana da hannu ko za su saka, dukkan su haramun ne. Allah haddin sawa, dukkan su haramun ne wa'annan abubuwa din. Saboda duk malaman nake gani, ina ganin wasu malamai suna ta magana, eh ai wannan bai koyi da bai, ai hoto na kyamara ba koyi ne da halitta Allah ba, saboda ba aikin dan adam a ciki. Ina fatan fahimta. Kuma saboda ai mutanen da ke cewa hoto haramun ne amma ba su ce bidiyo haramun ba, ba su da sanin technology ne, ba san technology ba, saboda wai technology da ake yin hoto da shi shine dai na bidiyo. Wannan ma renin hankali ne. Ina fatan faɗi. Mu tun muna yara muka san technology ɗin bidiyo, dama hotuna ne masu ake jerawa. In mun je mun tsinto wannan faifan da ake yi, za ga hoto ne rututuka suna. Dama mun san da wannan abu, amma ku mana bayani yake, kuma har ku bayani da technology ɗin yake ba yi, har ku bayani ba.
Kuna nufin duka malaman da suka ce hoto haramun ne ba su san wannan technology din ba? Mutum irin Malam Awwal Albani Fantami ya isa ce bai san technology ba? Eh? In ka kalli wani ustaz ya ce haramun ne, amma Fantami bai sai kalli Malam Albani ce bai san technology ba. Ina fatan fahimta. Sauran malaman da suke wasu injiyoyi, Malam Nasiruddin Albani a cikin wani littafi Adabuz Zifaf, sai da ya kawo wani injiniya da ya karanta mai wurare haɗaɗɗu da suka sha bamban tsakanin ma'ana yadda hoto yake da alaƙa da irin zane na hannu ɗin. Kuma me za ku sha bamban tsakaninku da Allah? Yanzu magana hoto da muka ɗauki, a ɗauka mu ɗauki hoto ɗin nan, an ce wai in ka ɗauka da kyamara wai ai ba aikin ɗan adam a cikin shi, asalin yadda mutum yake ne. Shin a hoto da ake wannan yanzu ban iya sa maka gemu ko in cire maka gemu? Ban iya mai da mutum fari ko zama baki? Ban iya ba decoration da ake daga ciki? To wanda menene wannan? Aikin mutum ne ko kwakin Allah ne? Baka da gemu sai ne maka gemu. Kai ina iya mai da kai tsoho dan shekara 80 ma. Shi ma wannan duk ba aikin mutum ba ne? Hawa da Allah. Kuna mai da mu baya, muna da ƙalubalaye da yawa a duniya. Amma ba ku yi shiru da irin wani maganin wa ma mu shiru ba. Saboda abin da muke magana na ceto imanin mutane, domin shi hoton yana da alaka da aƙida ne. Ku ne kuke ɗauka abin da sauƙi, kawai a bari shi ke na ne fashion. Ina fata ku fahimci wannan abin. To dai mata gan technology ne, in dai wannan ne don cewa hotuna ne daban-daban, mun sha ba da amsa akan bambanci tsakanin hoto da tsakanin mene da bidiyo. Ina fatan kuma mutum mun sha ba da bambance-bambance da yawa. Da haka wannan ba ku da hujja ta halartar da hoto dan wai ba a ce bidiyo haramun ba ne. Kun fahimta? Da sai ku kawo dalilin da ya ce hoto halas ne. Ba ku da, amma akwai dalilin da kuka sani kun haddace na cewa hoto haramun ne. Kuna da wannan dalilan. Amma kun ba ku dalilin halastarwa, sai dai cewa wai an ce bidiyo halas ne. Wanda suka ce bidiyo halas din ai ba mutane ba ne ordinary, ballantana ka ce ko ku ce wai kamar wasu malaman suna cewa wai matasa wai zafin ƙirji ne suke faɗin wannan abin. Yanzu kamar Malam Awal kai suka ce da shi kai misali Fantama ya ce Malam Awal mai zafin ƙirji ne? Ya isa ce Malam Jafar mai zafin ƙirji ne? Ya isa ce Abubakar Gumi mai zafin ƙirji ne? Haba da Allah. Yanzu ya isa ce Malam Nasiruddin Albani shi ma mai zafin ƙirji ne? Usaimin shi ma mai zafin ƙirji ne? Fauzan mai zafin ƙirji ne? Bin Baz mai zafin ƙirji ne? Ibrahim Ali Sheikh, duk waɗannan ma suka ce duk na wani zamanin su tuwaye jiri su ma duk zafin ƙirji ne, duk sun girme ka, wasu sun haife ka ma. Duk zafin ƙirji ne waɗannan su ma? Ko su ma duk rashin ilimin ne ya haifar da su da kuke ganin cewa kamar ustazai ne suke wannan magana. Ustazai gaskiya suke so ne, in sun gani suna son su bi. Su sun ga dalili sun gamsu da wancan maganganun suka ɗauka, ko kuma kuna so ku kau da su daga wannan dalilan, shi sa suka ƙi yadda, ko kuna zargin sun ƙi maku biyayya. To za su yi muku biyayya ga wani suka fi ku girma da shekaru, suka fi ku ƙarar hujja a fili. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka magana cewa wai wani domin abin da muka shi ne, kuma duk abin suke magana wajen haramcin hoto jama'a, abin da muka ce haramcin hoto ba illa ɗaya ba ce, ba wai mudahatu khalqillah ne kada illa ba, zari'a ce ta mene? Ta shirka. To in kun ce babu mudahat a wannan wajen, shin wannan hoto yana iya zama zari'a ta shirka ko bai zama? Ko mu amsa. Yana da kuma bai zama. Yau yanzu muka ɗauko hoton Malam Abubakar Gumi ƙatoto sai muka matsala a masallacinmu, ko muka baki a bakin masallaci, ko muka hoton shi kamar muka wannan duk daidai ne kenan? Ba ga hotunan suna ana fara ana sujuda da su ba. Yaro za ka gani ya makal hoton in ya su a wuya. In ka ce mene? Kai akwai inda ka je ka ce a baka maganin masifa, hoton ya za a ɗauko maka. Wallahi in ka je ka samu sai da wannan katin mai irin abubuwan nan maganin tsautsai sai a ɗauko hoton Inyasi, sai mutum ya rataye a mota gani ai wai in dai da wannan hoto a mota shikenan. Wannan itikadin shirka ce. To in wani hoto ya tsira ta waccan matsalar, ai ba zai ita wannan matsalar ba. To ba ku tattauna game da cewa ya ake yi yana zama shari'a, kuma ku kan kuɗin wallahi ku ji tsoron Allah masu halatta wannan hotuna ɗin, kan kuɗin ba ku jin daɗi. Da za a ɗauki hoton wani a cikin ku a aji ana tattakawa, me za ku ɗauka ana muku?
A ɗauko hoton wane da ya ce hoto halas ne, shi ya dage saboda yana son ɗaukan hoto, yana jira in ya fito masallaci wai masoya ne, duk sai an ga ɗauka na ɗauka kamar wasu 'yan mata. Ina fatan fahimta. Eh, to bari a fito shi kina ɗauka. Yanzu sai bayan ɗauka sai ka zo wuce sai ka hoton ga kana ƙasa ana tattakawa. Me mutum zai ji wannan abun? Zai ji ciwo ko ba zai ji zafi ba? Zai ga an girma ko ba zai? Amma in ya ga hoton kuma an ɗauka an girma an tattala shi, zai ɗauka menene wannan? An martaba shi. To abin da ake faɗa kenan akan shi. Sannan duk abin da malamai suke cewa wasa'il da sun canza ba sa canza muƙasid. Hoto da ake da a zana a sassaƙa, yanzu sai aka samu technology, kimiyya, na sha faɗa muku wani abin, sai ta canza. Yanzu kawai da ka danna na'ura da ta fitar maka da shi, sai abin ya canza hukunci. Kun gane? Wasa'il ba sa canza. Da in za a je maka sai an taka ƙasa ko an hora ƙomi ko an sau menene. Yanzu sai aka samu wasa'il ya canza, jirgi za ka fiwu awa 5 ka kai. Sai a ce da mai mutum zai hau jirgi? To haka hoto kawai an samu technology ne mene da ya inganta harka kawai ya zama abu na, amma don haka hukuncin ba zai taɓa canza ba. Haka Malam Bin Baz da wannan fatawa din. Allah sa na jama'a sun fahimta. Da haka wannan masifa ta hoto muna cewa haramun ne, wallahi bai halarsa ba. Gashi nan ana ta yi, amma bidiyo muna nan daram dam, bidiyo halas ne saboda idan muka gabatar da yawa da kuma fatoyin waɗannan malaman da su ne alƙiblar ilimi, alƙiblar Ahlus sunna a wannan zamanin. Kai kuma alƙiblar suwaye? Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka halas ne. Da haka shi bidiyo abin da yake hukuncin shi, me aka yi shine hukuncinsa. Idan aka yi iskanci ya zama na haramun, idan aka yi abin da yake na karantawa da amfani ya zama halas. Ina fatan fahimci wannan abin. Shikenan kawai matsalar. Wallahu musta'an. Don haka jama'a, akwai katuka da muka yi a wannan waje game da hoto, masu sau su je su karanta su bincika su gani. A katinmu na Sahihu Muslim ƙasar na 800, kai 800 kuwa? Eh, 611 kenan ko? Nawa ne, Malam Khalid? A Muslim har ba kai 800 ba. A Bukhari, Muslim sai dai Bukhari ko 811 ko zuwa 816 Bukhari kenan. Muslim kuma tun da ƙasar na 376. Eh, Muslim ƙasar na 300 da nawa? Da 76 da kuma 492 da 459. Ku je za ku ga ƙarin bayanai sosai akan wannan matsala ɗin. Na'am, na'am, na'am.
Kitabul Kaba'ir.
Na'am.
Na 9 da na 10.
To kun ji karatun Malam Albani, Kitabul Kaba'ir, ƙasar na 9 da na 10. Sannan wa'annan bayanai ku je ku duba wannan, kamar da gaba da hujja ake kawo fa. Wannan littafi na Adabuz Zifaf, Malam Nasiruddin Albani, mun kanta a wancan lokacin ƙarya faɗa. Sannan wannan littafi gashi ma gashi na Fatawa Kibarul Ulama fit Taswir, taqdim Sheikh Salih Fawzan Fawzan, taqdim Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman Jibrin, talif Abdurrahman Sad Ash-Shathri. Gashi nan shi ma duk ya tattara wannan fatoyi da duk wani abu da duk shibohin da ake da su akan maganar hoto wanda suke kawowa. Sannan Sheikh Tuwaijiri ya rubuta littafi shi ma mai suna Ilamun Nakir fi man fitina bit taswir, au kama yanda sunan yake, ma'ana sanar da mai inkari ko kuma na inkari ga mutanen da suke mene fitin da hotuna. Ƙato ne shi wancan, mujalladi ɗaya ne ƙato ma, duk ya tattauna matsaloli cewa waɗannan abun ba su halasta ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Don haka abin da muke kira shine duk wani hoto a karantar da cewa mutane baya halasta, a nisance shi. Allah kyauta. Wannan shine ƙarshen wannan babi da makaranta. Mun kanta hadisin ƙarshe a babun ko? To an gama da shi ko? To Allah sa mu sai mu shiga sabon babi. Malam ce babu bayanin nahyi an tajsisil qabri wal bina'i alaihi. Wannan babun zai bayani na game da wato tajsisil qabr, wato yi wa kabari siminti. A zamani kuma sai ka ce mene? Tiles ko? Yi wa kabari siminti ko kuma yi mashi mene, malam?
Idan an kunna shi ma ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ji kanmu.
Malam Jibril ya mun dariya. To, babu nahi an ta to ko a tsaye da karatun ne haka?
Gaskiya ne kan mutuwa ga kenan sallah ma bai asa bai dai ya.
To, gobe akwai karatu ko? Gobe ba karatu? To, za mu yi haƙuri sai mu tsaya, sai Allah kai mu mako na gaba sai mu ɗora. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.
Wa alaikum salam.